Kasance dai cikin ɗimuwa gaskiya tun daren da ya mani magana, ban san halin da nake ciki ba. Kuma bayan tahiyar shi ba abin da yake ƙara burge ni face in na tuna shi sai in ta tunanin irin wancan ayyukan da na gaya mana alkhairi, kyauta ce ko sallan da sauransu. Gaskiya su ne kusan abin da idan na tuna shi sai in ga cewa ni mai rauni ne akan haka dama. To kuma gaskiyar magana, da tuna shi nake ƙara ƙwazon su har ga Allah.
Malam Aminu ya zo yake gaya man, ka na jin abin da yake faruwa? Na ce a gaskiya ban ji abin da ke faruwa ba. Shine sai yake ce mani lallai marigayi Nura sun samu shahada a Zaria. Ne salati ne sallallami akan wannan abin da ya zo mani a lokacin. To a lokacin kamar na samu damuwa sosai fiye da yadda ba a tsammani, saboda tun a nan dai ban da wani ɗan uwan da ya shi gaskiya al'amari wanda zai kwantar man da hankali na.
Kamar shokin ya kama ni. In ka ganni da jiki gare ni, ina da haske, amma tun daga mutuwar Nura da na bushe na bushe har inda muke yau ban mai da jikina ba, kuma ba zan sake maida shi ba, tunda ko da yaushe Nuruddin na cikin zuciyata ko da yaushe, saboda irin zamana da na da shi. Nura ni ko wurin haihuwar shi ban sha wahalar haihuwar shi ba, kuma haka har ya bar duniya Nura bai taɓa yi min abin da raina ya ɓaci ba. Kuma har baban shi, shi ma kanshi uban shi kahin ya mutu yana yaba halin Nura. Akwai dai haƙuri, akwai riƙon amana ga Nura. Shi da kowa za su zauna lahiya lau, da ƴan uwa da abokan shi. Nuruddin duk yana zaune da kowa lahiya lau. Gashi in ya ga raina ya ɓaci zai man wa'azi, ya man nasiha, ya ce komi yayi zahi a ban mu Allah, komi yayi zahi a ban mu Allah. Nura mai kyakkyawan hali ne ƙwarai da gaske.
Yafe mai abin da ya man, na ce ni bai man komi ba a zaman da muka yi. Na ce ni ma ya yafe man, ya ce insha Allah ban mashi komi ba. Nan yake ce mani daman a ranar ne zai kai Muhammad za a yi mai shayi. Sai yake ce man dan Allah in gari ya waye ranar Lahadi in taimaka in kai Muhammad wurin wani kemis in kai shi a yi mai. Na ce mai to shi kenan. To ni dai gaskiya magana ta ta ƙarshe da shi kenan, saboda babu waya a hannuna.
Biyayya da yake man da taimako da yake man, kuma da 'yan yaran shi ɗin nan in na gansu sai hankali na ko da yaushe yana tashi, saboda baya raye a duniya. In na tuna irin kyautatawar da yake mani, Nura in yana da kuɗi zai iya sai min abinci da kuɗin in ci, shi ya zauna da yunwa. Ko bai ci ba ni zai nemo duk inda zai nemo ya bani, zai nemo ya bani in ci. Don haka na gode ma Nura, Allah sa ka mai da alheri, Allah sa gidan aljanna ce firdausu makomashi, da sauran kullihin musulman Allah duka. Ƙarshen magana ta dai da shi da za ya koma daga jiyar da ya zo yi, ɗan uwan shi zai raka shi har ya tahi. Dama daga nan yana ta ce tun da daddare yake cewa innan mu ni dai duk abin da ne miki ki yahe mani. Kuma da za su tahi ɗin nan har ya tahi ya kai zaure, kuma ya sake dawowa ya ce to dan Allah dan Annabi a yahe a yahe. Da yake yana da haka barkwanci sai ya ce a yahe a yahe. Na ce an yahe Nura duniya da lahira. Ya ce to sai in Allah ya sa mun dawo biki. Na ce Allah shi kaddara saduwar mu ta alheri. To rabona da ganin shi kenan, kuma iyaka ƙarshen maganar mu da shi kenan.
Yayarsa ce. Gaskiya marigayi Nura mutum ne kamili, mai adalci, kuma wanda ya san ya kamata, mai addini. Abin da zan ce a gare shi, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi ya gafarta mashi. Allah ya sa aljanna ce makomar shi.